ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 201 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 858 zuwa hadisi na 861 insha Allah. Wato karatunmu zai ci gaba daga shafi na 279. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan cewa Allah mai son yabo ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana son yabo. حدثنا أبو اليمان. الإمام البخاري يتي أبو اليمان يا كرنت دسوانا حديثي سننسى الحكم بن نافع البهراني، malamin الإمام البخاري. قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الأموي. أبو اليمان يتي شعيب بن أبي حمزة، sunan babansa Dinar, Shu'aibu bin Dinar, ana ce masa bin Abi Hamza al'umawi. Ya karantar da su wannan hadisi an Zuhuri, ya karbo hadisin daga al-Imam Zuhuri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab. قال أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث. يتي أبو بكر بن عبد الرحمن ابن الحارث bin Hisham bin al-Mughira ya ba shi labarin hadisin nan. Shi wannan ya ga manzon Allah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a sanya shi cikin sahabbai. Yana cikin alfuqaha'u as-sab'ati bil Madinati nabawiyya, yana cikin manyan masana bakwai da aka yi a tarihin musulunci. Allah ya musu rahama. Ya ruwaito hadisi daga sahabbai da dama kamar Ammar bin Yasir, Abu Mas'udin al-Ansari, Aisha, Ummu Salama, Abu Huraira. To ya ce anna Marwan ibn al-Hakami, Marwan bin al-Hakam al-Umawi akhbarahu, ya bashi labari. Marwan bin al-Hakam shi ma ya ga manzon Allah, amma ba a sa shi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marwan bin al-Hakam ya taba zama sakataren Sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Kuma ba sau ɗaya ba Muawiya yake naɗa shi gwamnan Madina. Mahaddacin Alƙur'ani ne, sannan masani ne. Marwan bin al-Hakam yana cikin waɗanda suka yi shugabanci a tarihin musulunci. Anna Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaghutha akhbarahu. Shi ma Marwan bin al-Hakam, Abdurrahman bin al-Aswad bin Abd Yaguth ya ba shi labarin hadisin nan. Shi ma wannan Ya riski zamanin manzon Allah, amma dai la tasihhu lahu ru'ya, bai ga annabi ba, amma yana da rai a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yake raye. Shi ma yana da rai, amma Allah bai nufe shi ya ga manzon Allah ba, kuma ba a sa shi cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan hadisin yana da daraja, hadisi ne na tabi'ai har mutum huɗu, daga tabi'i zuwa wani tabi'i, daga wani tabi'i zuwa ga wani tabi'i. Anna Ubay ibn Ka'ab akhbarahu. Ubay bin Ka'ab, yanzu ne aka kawo kan sahabin manzon Allah. Ubay bin Ka'ab ya ba da labarin wannan hadisi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bin Sari'. Qultu, Al-Aswad bin Sari'in ya ce, ni ne nace ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni madahtu rabbi, na yabi Allah mahalicina, bi mahamida, da wasu kalmomin yabo. Al-mahamid su ne kalmomin yabo. Kala, sai manzon Allah ya ce, amma inna rabbaka yuhibbul hamda, lalle mahalicinka yana son a yaba mishi. Manzon Allah sai ya ce masa, lalle mahalicinka yana son yabo. Walam yazidhu ala dhalika, bai kara masa komai akan haka ba. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3179. Zai ƙara kawo hadisin a gaba, saboda haka ba za mu yi sharhi kansa ba sai mun zo riwaya ta biyu. حدثنا عمر بن حفص النخعي قال حدثنا أبي. عمر بن حفص النخعي ya ce babansa ya karanta da shi wannan hadisin, shine Hafs bin Giyasin an-Nakhai. قال حدثنا الأعمش, shi kuma ya ce al-Imam al-A'mash ya ba su labari, shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi. قال سمعت أبا صالح السمان مولى أم المؤمنين جويرية, ما ترمز الله tana da bawa sunan shi Abu Salihin As-Samman, wanda ta yanta shi. Wannan bawan ya zamanto babban tabi'i, ya yi karatu wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Salihin As-Samman, yana cikin almajiran Abu Huraira waɗanda suka fi lizimta shi. Ana Abi Hurairata, ya karbo hadisin daga Abu Huraira. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, la'an yamtali a jawfu rajulin, da dai cikin mutum zai makare, ƙaihan, da mugunya. Me ake cewa mugunya? Shine ruwan ciwo, ruwa na ciwo, a ce mutum ya kwankwada ya cika cikinsa da shi, hatta ya riyahu, har sai ya kai ga cutar da shi. Wannan ita ce fassara mafi inganci na kalmar. Na malamai masana luga sun yi muhawara akan wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hatta ya riyahu. Mafi inganci abin da Annabi yake nufi, mutum ya kwankwaɗi mugunya na ciwo har sai ya cutar da shi, khairun min an yamtali a shi'ran, ya fi masa alkhairi akan ya cika cikinsa da waƙa. To kaga can baya ana cewa akan samu hikima ta waƙa ko? To yanzu kuma an ce mutum ya cika cikinsa da mugunya ya fi mar akan ya cika cikinsa da waƙa. Wato kar ka yadda waƙa ta rinjaye rayuwarka, saboda ƙarya ta fi yawa a cikinta. Wannan ma hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 336. Hadisin nan al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu ma yukrahu an yakuna al-ghaliba ala al-insan ash-shi'ru hatta yasuddahu an dhikrillahi wal ilmi wal Qur'an. Akwai babin da al-Imam Bukhari yayi a Sahihul Bukhari, sunan babin makaruhi ne mutum ya zama abin da yafi yawan sauraro shine waƙa. Makaruhi ne, domin idan mutum ya mai da waƙa ita ce abin da ya fi saurara, to wannan waƙa za ta hana shi zikirin Allah, za ta hana shi ɗaukan ilimi, za ta hana shi sauraron Alƙur'ani. Saboda waƙa kamar ayoyin shaiɗan ne, akasi ne na ayoyin Alƙur'ani. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ta riwayar Abdullahi bin Umar a Sahihul Bukhari.
Amma kaga a nan ya kawo shi ta riwayar Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Shine hadisi na 5802. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan yarihi, da dai mutum, da dai ɗaya daga cikinku, a wancan riwaya kenan. Dan a nan ya ce la an yamtali a jawfu rajulin kawai, da dai cikin mutum zai makare da mugunya. Amma a wancan riwaya ta Abdullahi bin Umar, la an yamtali a jawfu ahadikum, manzon Allah ya ce masahabbai, da dai cikin ɗayanku zai makare da mugunya, yariyahu, har sai ya cutar da shi, wato hatta yufsidal jawfa, har sai ya ɓata mar ciki. Qaihan ya'kulu jawfahu wa yufsiduhu, mutum ya kwankwaɗi mugunya na ciwo har sai ya zama mar guba a cikinsa. Khairul lahu, ya fi masa, min an yamtali a shi'iran, akan cikin mutum ya makare da waƙa. Kuma duk wanda ke sauraron waƙa ya san haɗarin ta haka yake, tana raba ka da zikirin Allah, tana raba ka da karatun Alƙur'ani, ta kusantar da kai ga mutanen banza, sannan da ƙarerake waɗanda ba su da ma'ana, kusan ɓata lokaci ne a rayuwa. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, kitabu shi'ri, hadisi na 2257, hadisin Abdullah bin Umar, muttafaqun alai. Sannan kuma akwai hadisin Auf bin Malik wanda ya taho yana littafin al-Imam Tahawi da kuma littafin al-Imam Tabarani, la an yamtali a jawfu ahadikum min anatihi ila hamatihi. Manzon Allah ya ce da dai cikin ɗayan ku zai makare, wato tun daga makogoransa, tun daga wato goshinsa ya kai ga har marasa, a ce wato mugunya ce, ƙaihan ya takhabu khabu, khairul lahu min an yamtali ashira. A ce mugunya ce ke tafarfasa a cikin mutum, ya fi masa a ce ya cika cikinsa da waƙa. Wannan ma isnadin yana da kyau kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. To Abu Salih ɗin nan, yadda muka karanta a wannan hadisin, Abu Salih As-Samman shine wanda ya rawaito hadisin daga Abu Huraira. Saboda haka sai ya je samu Aisha. Shi ma isnadin yana da kyau. Qila li Aisha radiyallahu anha, inna Aba Huraira yaqul, Abu Huraira fa ga hadisin da ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khairul lahu min an yamtali a shi'ran. Cikin ɗayan ku ya makare da mugunya ya fi a ce ya makare da waƙa. Fakalat Aisha, sai Aisha ta ce, yarhamullahu Aba Huraira, Allah ka yi rahama ga Abu Huraira, in ji Aisha. Ta ce hafiza awwalal hadisi, ya haddace farkon hadisin, walam yahfaz akhirahu, amma bai haddace ƙarshen sa ba, in ji Aisha, wanda shi ke gwada maka iliminta. Hakan takan ci gyaran sahabban manzon Allah. To wanda ta zauna da manzon Allah ba dare ba rana, sai ta ba da labari, ta ce innal mushrikina kanu yahjuna Rasulallah, kafirai suna ta ɓatanci ga manzon Allah, suna zambo ta waƙa, suna rera waƙoƙi na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce, la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khairul lahu min an yamtali a shi'ran min muhajati rasulillah. Wato Annabi yana nufin da dai mutum zai makare cikinsa da mugunya, ya fi a ce ya makare cikinsa da kalmar zambo ga manzon Allah. Ashe ba waƙar gaba ɗayanta ne manzon Allah yake magana a kanta ba. Waƙa mara kyau mutum ya cika cikinsa da ita haɗari ne. Ya'ani min ash-shi'r alladhi hujiya bihi an-nabi, wato waƙar da aka yi ɓatanci ga manzon Allah, waƙar da ta zamanto akwai alfasha a cikinta. To irin wannan waƙa ita ce manzon Allah yake misali da ita. Kuma an samu hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da hadisin Abu Darda'i, duk sun tabbatar da wannan, wanda wannan ke nuna cewar waƙa tana da haɗari, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata irin wannan misali. In ka dubi sharhin da manyan masana hadisi na farko suka yi ma wannan hadisin, mu ɗauki misali da mutum uku. Na farko al-Imam an-Nawawi, sharh Sahih Muslim, juz'i na 15, shafi na 414.
Yace as-sawabu anna al-murad an yakuna ash-shi'ru galiban alai. Maganar da ta zama daidai ita ce fahimtar da ta zama daidai game da waƙe, wato ya zamanto mutum ya ƙyale waƙe-waƙe su rinjaye rayuwarsa, mustauliyan alai, sun rinjaye shi. Don za ka ga wani duk inda ka haɗu da shi waƙa yake sauraro. In ka ga mutum da earphone a kunnensa, to da wuya ka samu ƙira'a ce. Ya saka abin nan a kunne yana sauraron waƙa kur. To idan waƙa ta rinjaye mutum, bi haithu yashgaluhu anil qur'ani wa ghairihi, ta inda waƙan nan ta shagaltar da shi, yanda yake son waƙan bai son alqur'ani, to kaga waƙa ta shagaltar da shi. Min al-ulumi shar'iyya, yanda yake son waƙa baya son ilimi na shari'a. Wa zikrillahi ta'ala, yanda yake sauraron waƙa bai sauraron zikirin Allah. Wa haza mazmumun min ayyi shi'rin kana, kowace irin waƙa ce ta wannan waƙar banza ce. Wato koda mai kyau din ne ma, waƙar da babu alfashi a cikinta, ita kanta wannan waƙar ta zama haramun gare shi. Fa amma idza kana alquran wal hadith wa ghayruhuma min al-ulum ash-shar'iyya huwa al-ghalib, amma idan ya zamanto abin da mutum ya fi hadda shine alqur'ani, shine hadisin manzon Allah, ilimi na shari'a, fala yadur hifdhul yasir min ash-shi'r, babu laifi dan mutum ya haddace wasu 'yan baitoci na waƙe. Ma'a hadha, duk da haka kar mutum ya saba ma kanshi, li'anna jawfahu laysa mumtali'an shi'ran. Anan cikin mutum bai makare da waƙa ba, cikin mutum ya makare da ayoyin alkur'ani da hadisin manzon Allah da zikirin Allah da ilimi na shari'a, amma dai jifa jifa ana samun yan baitoci waɗanda ya haddace. To wannan ba laifi ba ne, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Mutum na biyu shine Ibnu Abdul Barri a Kitabut Tamhid, mujallal na 22, shafin 196, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam: li an yamtali a jawfu ahadikum qayhan khairun min an yamtali a shi'ran. Mutum ya makare cikinsa, ya cika cikinsa da mugunya, ya fi masa akan ya cika cikinsa da waƙa. Sai Ibnu Abdulbar ya ce: fa ahsanu ma qila fi ta'wilihi, wallahu a'lam, annahu alladhi galaba shi'ru alayhi. Ana magana ne akan mutumin da waƙa ta rinjaye shi. So kaga kenan waɗannan malamai kowa yana cewa kada ka ƙyale waƙa ta rinjaye rayuwarka. Famtala sadruhu minhu duna ilmin siwahu, sai aka wayi gari zuciyarsa ta cika da waƙa, babu wani ilimi in ban da shi. Wala shay'a min dhikri ghayrihi, babu wani abin da ya shafi zikirin Allah in ban da waƙa. Mimman yakhudu bihi fil batil, kuma waƙar banza. Wa yasluku bihi masalika la tuhmadu lahu, saboda wannan waƙar da ya haddace za ta kai shi inda ba a yabo. Wannan waƙar za ta kai shi inda ba a yabo. Misali, kalmuksir min alhaziri, zaka ga kalmar batsa ta fi yawa a bakinsa, saboda mawaƙa ba sa rabo da giba, shine ɓatanci ga wani, da zambo da miyagun kalmomi, wa qabihil qawli. So duk mutumin da ya rinjayi, wato ya rinjayar da waƙa marayuwarsa, to dole sai waɗannan abubuwa sun yi tasiri ga halayensa. Wala yadhkurullaha kasira, sannan kuma ba za ka samu mutumin nan yana yawan zikirin Allah ba. Wa hadha kulluhu mimma ijtama'a al-ulama'u ala ma'ana ma qultu minhu. Ibnu Abdul Barr ya ce wannan abin da na faɗa duk malaman sunna sun yarda da shi, duk malaman sunna sun ce haka ne. Duk mutumin da ya ƙyale waƙa ta rinjaye shi, to rayuwarsa tana lalacewa. Allah ka tsare mu. Saboda ka tilasta ma kanka son Alqur'ani, ka tilasta ma kanka son zikirin Allah, ka tilasta ma kanka son sauraron wa'azi. Da kayi ɗaya biyu za ka gane akwai riba a cikinsa. Amma idan mutum aka wayi gari wato waƙa ita ce ɗabi'arsa, to sai an wayi gari yana sha'awar mawaƙa ɗin. Mutum na uku shine Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 10, shafi na 563. Wajhuhu indi an yamtali qalbuhu min ash-shi'ri hatta yagliba alayhi fayashghalhu 'an al-Qur'an. Shi ma haka ya faɗa. Kana ce mawaka har sai ta shagaltar da kai game da Alqur'ani. Wa an zikirillah, waƙa ta hana ka zikirin Allah, fa yakunu al-galibu alai, har a waye gari waƙar tarin jayi mutum.
Fa amma idza kana alquran wal ilmu al-galibaini alai falaysa jawfuhu mumtali'an min ash-shi'ri. Amma idan mutum ya zama mahaddacin alqur'ani, mai son fiqihu, mai son zikirin Allah, amma jifa jifa yakan dan haddace baiti ɗaya biyu, wannan ba laifi. Wanda shine yake nuna maka mutum ya dukufa karatun luga haɗari ne. Idan mutum ya dukufa karatun luga, al'adab, to al'adab da waƙe-waƙen jahiliya a tare suke. Sai a wayi gari ka haddace baitocin mawaƙan jahiliya waɗanda ma suka yi rayuwa kafin zuwan manzon Allah, amma inda za a ce kawo mana izu 10, ba za ka iya kawo ba. Amma waƙa duka ka iya riƙe ta, za ka ba da misali da ita. Wannan haɗari ne. Duk malaman farko suna tsawatarwa a kai, saboda duk abin da zai raba ka da Alƙur'ani musiba ne. Allah ka tsare mu. To sai mu dawo hadisin da muka ce zai sake maimaita shi. حدثنا سعيد بن سليمان الضبي, أنا masa laƙabi da Sa'aduwaihi, Sa'aduwaihi, malamin al-Imam Bukhari. قال حدثنا مبارك بن فضالة عن الحسن البصري. Har yanzu dai hadisin al-Hasan al-Basri, shi ya kawo wancan kuma shi ya kawo wannan. Anil Aswad bin Sari'in at-Tamimi, ya karbo hadisin daga al-Aswad bin Sari' at-Tamimi, wanda sahabi ne. Qala al-Aswad ya ce, kuntu sha'iran, na kasance mawaki. Wannan sahabin ya ce na kasance mawaki ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ataitu nabiyya, sai na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce masa, ala unshiduka mahamida hamidtu biha rabbi, shin bana rera maka wasu kalmomin yabo waɗanda na yabi mahaliccina da su ba? Wato ya Rasulullahi, kana son ka yadda in rera maka wasu kalmomi na yabo waɗanda na yabi mahaliccina? Wato ya shirya waƙa na yabon Allah, ya shirya waƙa na yabon Allah. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in karanta waƙan nan ka ji? Kala, sai manzon Allah ya ce, inna rabbaka yuhibbul mahamida, lalle Allah mahaliccinka yana son kalmomin yabo. Walam yazidni alai, bai kara mun komi ba. Wato Annabi bai ce eh karanta a wannan riwayar kenan. Hadisin ya zo cikin al-Musnad, yana mujallal na 3, shafi na 435, da kuma al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisin 822. Al-Imam Tahawi a littafin Sharh Ma'ani al-Athar ya ce ja'at al-athar mutawatira bidhalika. Wannan labarin gaskiya ne, kuma mun karanta shi a baya. Mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 342 da kuma hadisin 343 a wannan littafin. Mun dan yi bayani a kai. Wato yadda cikakken labarin ya zo shine Al-Aswad bin Sari mawaƙi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ataitu nabiyya, ya ce na zo ga Annabi. Fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, inni hamadtu rabbi tabaraka wa ta'ala bi mahamida wa madhin, na yabi Allah mahaliccina da wasu kalmomin yabo da kirari. Ya yi ma Allah kirari, ya yi ma Allah yabo. Ya ce wa iyaka, kai ma na maka. Na shirya waƙa na yabon Allah da yabon manzon Allah. Faƙalar Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, amma inna rabbaka tabaraka wa ta'ala yuhibbul madha, lalle Allah mahaliccinka yana son kirari. Hatimam tadahta bihi rabbaka tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ya ce, kawo abin da ka yabi Allah muji. Annabi sai ya ce, kawo muji, wato karanta baitocin yanda ka tsara yabo ga manzon Allah, ka tsara yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ya ce karanta su inji. Kaga idan akwai gyara manzon Allah zai mishi. Shine al-Aswad bin Sari'i ya ce faja'altu unshiduhu, sai na dinga rera baitocin. Ina ciki, faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Fasta'adhana, ya nemi izini. Adama tuwalan, mutumin nan dogo ne, asla, yana da sanko, aisar a'sar, gashi kamar mai saukin hali ko mai wuyan sha'ani. Yana neman izini. Qala fastan satani lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya yi min shuru shuru.
Manzon Allah ya ce dakata, ya masa a hankali ya ce kama bakinka, yi shiru. To Abu Salama da ya rawaito hadisin shine ya ba da misalin yanda annabi ya masa, ya ce kamar yanda kake kwantar da hankalin kyanwa, wato a hankali manzon Allah ya ce yi shiru, kama bakinka. Fadakhala rajul, mutumin nan ya shigo da aka mar izini. Fatakallama sa'atan thumma kharaja, yayi magana da annabi na ɗan lokaci sannan sai ya fita. Thumma akhadtu unshiduhu aidan, sai na ci gaba da rera baitocin. Thumma raja'a ba'du, wannan mutumin sai gashi ya sake dawowa. Fastan satani Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce shiru shiru, ko wasafahu aidan. Fa qultu, bayan ya gama ganawa da annabi ya tafi, abin ya auku har sau uku. Bayan ya tafi sai na ce kai ya Rasulullahi, man hadha alladhi tastansituni lahu, waye wanda kake cewa in shiru ɗin nan dan ya zo? Shi wannan wani mutum ne haka? Sai manzon Allah ya ce hadha rajulun la yuhibbul batila, wannan wani mutum ne wanda bai son ƙarya. Haza Umar ibn al-Khattabi. Sai manzon Allah ya ce wannan shine Umar dan al-Khattabi. Shi yasa da ya shigo ya ce to shiru shiru, ga wani wanda bai son ƙarya. Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisin nan wa huwa hasanun, hadisin yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 3179. Wato wannan yana ɗauke da bayanin al'amura guda huɗu. Al'amura guda huɗu. Abu na farko, mun yi magana tun a baya can, mushkilar da zaka iya ɗauka a wannan hadisin. Mazan Allah ya ce wannan mutum ne wanda bai son ƙarya, sai a ce amma shi annabi yana son ƙarya da ya saurara. Da akwai bambanci tsakanin manzon Allah da Sayyiduna Umar. Li'annahu musahhihun khilafa Umar. Shi manzon Allah, Allah ya turo shi ya gyara halayenmu, ya gyara halayenmu, saboda haka zai saurari barnar sai ce to ka daina wannan kai wancan. Shi ku Sayyiduna Umar ba wanda ya turo shi, in ya ji kana barna buge ka kawai zai yi. So kaga bambancin su kenan. Wato wannan ya samu misalai wanda muka bayar. Akwai misalin hadisin Auf bin Malik al-Ashja'i wanda ke nuna yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho Madina a farkon musulunci ya taras Larabawa suna da tofi da suke yi, addu'o'i na tofi. Idan baka da lafiya za a ma tofi kuma sai ka warke. Auf bin Malik al-Ashja'i ya ce kunna narqi fil jahiliya, a zamanin jahiliya muna tofin mu tun kafin zuwan manzon Allah. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Madina sai muka ce ya Rasulullah, kaifa tara fi zalika? To dama can muna tofi, me kake gani, mu ci gaba da tofin mu ne? Sai manzon Allah ya ce a'a, a'ridu alayya ruqakum, kowa ya zo da tofin ya karanta inji. Sai manzon Allah ya faɗi ƙa'ida guda, la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, babu laifi game da tofi idan babu shirka a cikinta. Sai manzo Allah ya ce babu laifi game da tofi idan babu kalmar shirka a cikinta. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu salam, babu la ba'sa birruqa. So sai mutane suna zuwa suna karanta tofin da suke, addu'o'in da suke yi. Idan manzon Allah ya ji kalmomin babu wata barna a ciki sai ya ce je ka kai ta yi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koya wa matarsa ma wani nau'in tofin da ya taras ana yi. Manzon Allah ya ce koya ma wannan. Sannan akwai hadisin Jabir. Jabir shi ma yana cikin mutanen Madina. Ya ce kana ahlu baitin min al-ansari yuqalu lahum alu Amr bin Hazmin yarquna fil humma. Akwai mutanen da suka shahara a garin Madina, ana kiransu alu Amr bin Hazmin, sun shahara da sun kware da tofi, suna tofi tun kafin Annabi ya zo Madina. In suka yi ma tofi kuma za ka samu sauƙi. Wa kana Rasulullahi qad naha anir ruqa. Lokacin da Annabi ya taho Madina sai ce a daina tofi gaba ɗaya, saboda sai an yi gyara. Fa atahu, don haka sai mutanen wannan unguwa suka taho ga Annabi musamman, ya Rasulullah, innaka qad nahaita anir ruqa, ya Rasulullah ka hana tofi, wa inna narqi fil huma, muna yin tofi idan zazzaɓi yayi yawa wa mutum, mukan yi tofi idan kunama ta harbi mutum, ya'ani min al-aqrab, kunama in ta harbe ka in ma tofi sai Allah ya warkar, kuma ka ce a daina.
Sai manzo Allah ya ce, to tunda kuna son ku ci gaba, a'ridu alayya, ku karanta min tofin inji. Fa araduha alai, suka karanta kalmomin da suke yi. Fa kala, sai manzo Allah ya ce, la ba'sa bi hadhihi, wannan ba damuwa, ku je ku yi. A wata riwaya ya ce, ma ara ba'san, ban ga laifi game da wannan ba. Sai manzo Allah ya ce, man istata'a an yafa'a akhahu falyanfa'hu, wanda zai iya taimakon dan uwansa ya taimake shi, in dai irin wannan kalmar ne ba damuwa. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, Kitabu Tib, babu ma rakhasa fihi min ar-ruqa, yana Sahihu Muslim da al-Musnad al-Imam Ahmad. Waɗannan hadisai suke nuna cewar shi tofi ba lalle ba ne ya zamanto da ayar Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Wato ba dole ba ne sai ka ɗauko addu'ar annabi da ita za ka yi tofi. Kai kanka kana iya shirya ma kanka addu'a ka tofa, kuma cikin ikon Allah a warke. Abinda ake tsoro shine kalmar ka kar ta ɗauki shirka. Idan kalmar ta ɗauki shirka to haɗari ne, amma idan babu shirka tofi ba laifi ba ne. So in yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sauraron masu yin tofin, kowa ya karanta irin abin da yake faɗa, sai manzo Allah ya ce kai naka ba daidai ba ne, wancan daidai ne. To haka annabi ke sauraron kalmar mawaka sai ce wannan waƙa ba ta yi ba, a wannan waƙan babu laifi. So akwai bambanci tsakanin shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Umar. Allah ya ƙara masa yarda. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, abin da yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan labari, saboda ya nuna mana babu laifi game da shirya waƙa na yabon Allah da manzon Allah. Babu laifi ka shirya waƙe wanda za ka yabi Allah da shi, ko ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Tun da gashi a zamanin annabi an samu haka, wani ya shirya waƙan ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullahi, na shirya waƙa, amma fa ka saurara saboda za a samu gyara. Manzon Allah ya saurare shi ya ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, inna rabbaka yuhibbul mahamid, lalle Allah yana son yabo. Wato wannan kalma ta cewar Allah yana son yabo kalma ce mai girma, wanda ya nuna cewar idan dai mutum zai shirya baitoci na yabon Allah ta hanyar waƙe, matuƙar babu alfasha a ciki, wannan ba laifi ba ne. Idan mutum zai shirya waƙe na yabon manzon Allah, idan dai babu barna a ciki, babu laifi. Matsalar da ake samu, za ka samu masu shirya waƙa ga manzon Allah saboda yabon shi ba su san Allah ɗin ba. Saboda haka sai su ɗauki matsayin annabi su kai shi ga matsayin Allah. Su kaga kuma an koma ga shirka ɗin har yanzu wanda annabi ya hana. Ko kuwa ka samu tunda ba san Allah ba, da su yi yabo ga annabi, sai zamanto sun taɓa hurumin Allah subhanahu wa ta'ala, abin da bai dace a kai an siffanta Allah da shi ba, ka samu mawaka suna siffanta Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Don haka waƙa yana da haɗari. Kafin mutum shirya waƙa na yabon Allah da manzon shi, sai ya san tauhidi, sai ya san tauhidi, ya san hurumin da annabi ya sa. Ba daidai ba ne ka yabi annabi ka kai shi matsayin Allah. Kowa da matsayin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana da matsayinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da nashi matsayi. Don haka kada ka ɗauki manzon Allah sama da matsayinsa. Wannan shine ka'ida. Amma yabon abu ne mai kyau. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa ahadun ahabba ilaihi almadhu min Allah azza wa jalla. Babu wanda ya kai Allah son kirari, in ji manzon Allah. Saboda haka yasa idan ma addu'a za ka yi, in baka yi kirari ba, addu'an nan naka da wuya ta je. Shi Allah kafin a roƙe shi sai an mar kirari. Babu wanda ya kai Allah son kirari. Min ajli zalika madaha nafsahu. Saboda haka yasa shi da kansa Allah ya yabi kansa a cikin Alkur'ani. Saboda Allah yana son yabo, ba mai cancantar yabo in ba shi ba. Walaysa ahadun aghyara min Allah azza wa jal. Manzon Allah ya ce babu wanda ya fi Allah kuma wato kishi. Min ajli zalika harrama alfawahish. Saboda haka yasa Allah ya haramta zina gaba ɗayanta saboda kishin Allah. Walaysa ahadun ahabba ilaihi al'udhr min Allah. Babu wanda ya kai Allah son hanzari. Min ajli zalika anzala alkitaba wa arsala ar-rusul. Saboda haka ya saukar da Alqur'ani, ya aiko manzanni, saboda ya katse hanzarin dan adam. Ba za ka ce ai Allah ba ka yi kaza ba, Allah ya katse hanzarinka. Daga wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud sai ya nuna cewa Allah yana son yabo, kamar yadda aka samu hadisin Al-Aswad bin Sari. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Wa ma ahadun aksara ma'azira min Allah, babu wanda ya kai Allah wato katse hanzari. Wa ma min shay'in ahabbu ila Allah min alhamdi, kuma babu abin da Allah ya fi so kamar a yi yabo gare shi. Babu abin da Allah ya fi so kamar a yabe shi. A hadisin Anas bin Malik, wannan hadisin masana da dama sun inganta, kamar al-Imam Munziri, kamar al-Imam Al-Haisami a littafin Majma'u Zawaid. Sannan kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Jabir ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, mafi falalan zikiri shine ka ce la ilaha illallah, babu zikirin da ya fi wannan. Wa afdalu du'a'i alhamdulillah, mafi falalar addu'a da za ka yi a duniya ita ce ka ce alhamdulillah, ka yi ba Allah. In ka yabo ga Allah shikenan addu'ar ka ta yi, ba sai ka roki Allah wani abu ba. Yabo ga Allah shine addu'a mafi daraja. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, malamai da dama sun inganta shi. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3383. Babu addu'ar da ta wuce yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai sharhin Sunan Ibn Majah, Hashiyatul Sindi ala Ibn Majah, mujallad na 4, shafin 421, ya ce yuhtamalu anna al-murad hadhihi al-lafza inma ju'ila du'a li anna du'a ibaratun an zikrillah wa an yatluba minhu hajatahu. Addu'a ita ce ka nemi Allah ya biya maka buƙata. Fa inna man hamidallah, idan kai yabo ga Allah, inna ma yahmadu ala ni'matihi, yayi yabo, mutum yayi yabo ne akan ni'imar da Allah ya masa. Walhamdu ala ni'ima talabul mazid. Maimakon ka ce Allah ka ban, ka tuna ni'imar da Allah ya maka wanda ma baka gode ba, ka yi yabo gare shi kawai. Da ka yi yabo ga Allah, to sai ya baka abin da ma baka roƙa ba, wanda shine ya faɗa a Suratu Ibrahim aya ta 7, la in shakartum la azidannakum, in kun gode sai in ƙara muku. So ya fi ka ce ka dage kana ta roƙon Allah, don Allah ya san komi. Ka gode mar ni'imar da ya maka, wanda ko duk duniya da kake gani, wato ɗan adam mantuwa gare shi, ɗan adam yana da mantuwa, har ma za ka samu mutumin da zai rataye kansa saboda ya rasa wani abu, wato ba ƙaramin jahilci ba ne. Domin duk duniya babu wanda Allah ya haɗa masa komi bai hana shi wani abu ba. In Allah ya baka wannan sai ya hana ka wancan don jarabawa, in ya baka wancan sai ya karɓa wannan. Haka Allah yake. Yanzu kai da kake ganin ka rasa wani abu, akwai abin da kake da shi wani wanda kuma bai da shi. Haka Allah ya yi rabon al'amuransa a tsakanin bayi. Duk ni'imar da aka yi ma ɗan adam za ka samu akwai wanda Allah ya hana ka saboda ya jaraba ka. Amma idan an shiga aljanna magana ta ƙare. Shi yasa aka kira ta jannatun na'imi, aljanna mai makare da ni'ima. Lahum ma yasha'una fiha, Allah ya ce waladaina mazidu. Duk abin da kake so akwai a aljanna, kuma in kana son ƙari ma Allah zai ma. Amma a duniya in ya baka wannan sai hana wancan, in ya baka wancan sai hana wannan, saboda ya jaraba ka. Ka tuna gefe guda kuwa ko gefe ɗaya? Kuma da za ka zauna ka yi lissafin ni'imar da kake da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Ka zauna ƙirga abin da Allah ya maka kurum, ba wanda ya hana ka ba, har ka mutu ba za ka gama ƙirga su ba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, har ka mutu ba ka gama ƙirga waɗannan ni'imomin. Guda ɗaya tak ya hana ka, amma sai hankalinka ya tashi. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce babu addu'ar da ta wuce yabon Allah. Wato kar ma ka ɓata lokaci wajen Allah ba ni wancan da babu, ka yabe shi kurum. La in shakartum la azidannakum, da kun gode sai in ƙara muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu du'a'i alhamdulillah. Afdalu du'a'i alhamdulillah. Mafi falalar addu'a ita ce ka ce alhamdulillah. Hadisin Jabir bin Abdullah. Malamai sun yi sharhin hadisin nan da yawa. Daga cikinsu akwai Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 15, tun daga shafi na 10 har zuwa shafi na 28. Yana magana akan mafi falalar addu'a ita ce alhamdulillah. Yana cewa in ka dubi kalmar alhamdulillah, huwa sana'un mahdun, yabo ne kadai, kayi yabon Allah ne, wato yabo ya tabbata ga Allah, alhamdulillah. Sai ce to amma inda za ka yi tunani, alhamdu mutadamminul hubba was sana. Ai idan aka ce an yabi Allah, to cikin yabon akwai son Allah, akwai son Allah a ciki. Wal hubbu a'la anwa'i talab, soyayya ko ita ce mafi ɗaukakar hanyar neman biyan buƙata. Falhamidu talibun lil mahbubi, idan mutum ya yabo ga Allah, to yana neman buƙata ne wurin masoyinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa ahqqu an yusamma da'iyan min sa'ili talibi, shine mafi cancantar a kira shi mai roƙon Allah. Mutane biyu, wannan yana roƙon Allah, wancan kuma yana yabon Allah. Allah ya fi son mai yabonsa akan mai roƙon shi, saboda wannan da yake yabonsa ya san alkhairinsa da yawa, saboda haka ya ga cewar bai ma gama gode ma ni'imomin baya ba, bare ma ya ƙara da wata buƙata. Saboda haka yake ta yabo. To Allah ya fi biyan buƙatar masoyinsa akan wancan wanda bai ma gane ni'imomin da Allah ya mar ba, yana neman ƙari ne kawai. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa inna hamdahu liwaliyin ni'ima ni'imatun ukhra. Idan har ka iya yabon Allah, to wannan ma ni'ima ce kuma ta daban, don ba kowa yake iya yabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma yabon Allah nan afdalu wa anfa'u lahu, yafi maka ma ka ce ka roki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajda a'ida min an-ni'mati al-ajila, fa inna afdala an-ni'am wa ajalluha ala al-itlaqi ni'matu ma'rifatihi ta'ala wa hamdihi. Babu ni'imar da ta kai ka san Allah, babu ni'imar da ta kai ka yi biyayya ga Allah. Don haka idan kana iya yabon Allah, to ka samu wata ni'ima mai girman gaske. Don haka yabon Allah ni'ima ce akan ni'imar da da a can Allah ya baka. Saboda haka yasa akwai wani tabi'i da ake kiransa Mutarrif min Abdullah bin Shikhkhir. Imran bin Hussein, sahabin manzon Allah, ya ce masa inni la uhaddisuka bil hadisi al yau, yau zan gaya maka wani hadisi, liyanfa'aka Allahu azza wa jalla bihi ba'da al yau, saboda ina fatan Allah ya amfane ka da wannan hadisin da zan gaya ma a bayan Wannan rana, wato idan mun tashi a kiyama. Yace i'lam, ka sani ya kai Mutarrif, anna khayra ibadillahi tabaraka wa ta'ala yawmal qiyama, mafi alkhairin bayan Allah kaf a filin hisabi su ne alhammaduna, masu yabon Allah. Wannan wasiya ce ta sahabin manzon Allah ga tabi'i, ya ce ina fatan wannan nasihar da zan ma ta amfane ka a ranar kiyama. Mafi alkhairi na bayin Allah Tabaraka wa ta'ala a filin kiyama su ne masu yabon Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin ya zo mawqufan, haka nan ya tafi a littafin al-Mujam al-Kabir, ana cewa shibhul marfu', hadisi ne mawquf. Shi Imran bin Hussein bai ce annabi ne ya faɗa ba, amma malamai sun sani wannan magana ta fi ƙarfin sahabin manzon Allah, da jin maganar kasan ta annabi ce. Saboda haka yasa malamai suke ɗaukan hadisin marfu. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1571. Fadalla hadis ala an afdal al-ibadi yawm al-ma'adi alladhina yuksiruna min hamdillah fi sarra'i wa dharra'i. Waye wanda ya fi daraja a ranar kiyama? Shine mai gode ma Allah a lokacin da ya samu daɗi, mai gode ma Allah a lokacin da ya shiga wahala. Shi babu lokacin da baya godiya ga Allah. Fi sarra'i wa dharra'i wa shiddati wa rakha'i wal usri wal yusri. An shiga wahala, yayi ma Allah godiya. An shiga tsanani, yayi ma Allah godiya. Yana cikin farin ciki, yayi ma Allah godiya. Yana cikin bakin ciki, yayi ma Allah godiya. Fi ma yuhibbu wa yukrihu. Duk abin da kake so da wanda baka so, kai ma Allah godiya. To idan ka ɗauki wannan siffa, a ranar kiyama babu wanda ke sama da kai in banda manzannin Allah. Kana cikin mafi darajar bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda malamai sun yi magana kai, daga ciki akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya yi magana kan haka a littafin Madarijus Salikin, juz'i na farko, shafin 35, da Tariqul Hijratayn, shafin 130, ya ce innal mu'mina mata ma Arafa anna Allah muttasifun bil hamdi fa innahu yas'a ila hamdihi ta'ala ala kulli hali. Idan dai har mutum yana da imani, ya san cewa Allah yana son yabo, to dagewa za ka yi wajen yabon Allah subhanahu wa ta'ala, wasila ce mumkina. Abu na uku shine mu sani cewa yabon Allah wajibi ne a kanmu, wajibi ne, wanda malaman suna sun yi magana kai. Akwai al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Asna fi sharh al-Asma'illahi al-Husna, fa yajibu ala kulli mukallifin an ya'taqida anna al-hamda ala al-itlaq innama huwa lillahi subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne musulmi ya zamme yabo ga Allah, mai godiya ga Allah. Akwai dalilai, daga cikin dalilan akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ya ce kana nabiyyu idza ra'a ma yakrahu, shi annabi in ya ga abin da baya so, abin da bai so ba, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli halin. Abu ne fa wanda manzon Allah bai so ba, abu ne ya faru da shi mara daɗi, amma manzon Allah sai ce godiya ga Allah, yabo ga Allah a kowane hali, alhamdulillahi ala kulli halin. Wa idza ra'a ma yasurruhu, idan annabi ya ga abin da ya faranta masa rai, sai manzon Allah ya ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Godiya ga Allah, yabo ga Allah wanda ni'imarsa ce ta sa har ma ake samun al'amari mai kyau ya auku. In ba dan ni'imar Allah ba, abu mai kyau ba zai auku ba. Kaga mai kyau ya faru, annabi ya yi ma Allah yabo. Mara kyau ya faru, annabi ya yi ma Allah yabo. Wannan hadisin Sayyidina Ali ne. Sannan kuma Aisha ita ma ta ba da labarin haka. Wato lalle wannan halin manzon Allah ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana yabon Allah a lokacin da ya shiga jin daɗi da lokacin da ya shiga wahala, babu bambanci. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 265. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri shi yake karantar da mu wata sunnar da ya kamata a ce muna yin ta, ko da dai ana ƙoƙari, shine muhadara. Wato ana son jifa jifa ku riƙa haɗuwa kuna tattauna ni'imar Allah kurum, saboda tuna ni'imar Allah yana sa mutum ya gane wato falalar da Allah subhanahu wata'ala ya masa mai yawa. Abu Sa'id al-Khudri ya ce Wata rana Muawiya bin Abi Sufyan ya shigo masallaci, sai ya samu halka, wasu mutane suna zazzaune. Sai ya ce musu, ma ajlasakum, me zaunar da ku a masallaci? Hasan Muawiya ya shugabanci musulmai. Sai suka ce, jalasna nadhkurullaha, mun zauna ne muna bitan al'amarin Allah kawai, irin ni'imar da ya mana. Sai Muawiya ya ce musu, ma ajlasakum illa zalika, yanzu ba abin da kuka zauna kuna yi face tuna ni'imomin Allah kawai. Kalu suka ce, wallahi ma ajlasna illa zaka, babu abin da ya sa muka zauna face bita muna tattauna ni'iman da Allah ya mana. Kala sai ya ce, amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ban nemi ku rantsi saboda ina zargin ku ba. Wa ma kana ahadun bi manzilati min rasulillah, na samu matsayi a wajen manzon Allah, aqalla anhu hadisan minni, matsayin da ta kai ni ga yana da wuya a samu wanda wato zai faɗi hadisi wanda ya danganci wannan fiye da ni. Dalili kuwa saboda yassa Ummu Habiba matar manzon Allah ce. Abu Sufyan, ai kaga babansa shine Muawiya, babansa shine Abu Sufyan. Ko shi Abu Sufyan ɗin nan har yanzu dai shine mahaifin Ummu Habiba. Allah ya kara musu yarda. Saboda haka yasa tunda annabi yana auren yassa, Muawiya yana shiga gidan manzon Allah. Saboda haka ya san wasu abubuwa da yawa. Sai ya ce musu, wa inna rasulullahi kharaja ala halqatin min asabihi. Akwai ranar da annabi ya fito daga gida. Lokacin da manzon Allah ya fito ya tarar da sahabbai suna zaune. Sai ya ce musu, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Sai suka ce, jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam. Kaji abin da sahabbai suka ce wa manzon Allah, ya rasulullahi, mun zauna a masallacin nan muna bitan al'amarin Allah, muna yabo ga Allah akan shiriyar da ya ba mu, muna tattauna ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, wa manna bihi alaina. Shine sai manzon Allah ya ce, Allahi ma ajlasakum illa dhaka, kun rantse da Allah ba abin da ya zauna da ku sai wannan. Kalu suka ce, wallahi ma ajlasna illa zaka, ba abin da ya zauna da mu sai wannan. Sai manzon Allah ya ce, amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ban nemi ku rantse saboda ina zargin ku ba, walakinahu atani Jibrilu, abin da ya faru shine mala'ika Jibrilu ne ya taho ya same ni a gida. Mala'ika Jibrilu ya sauko ya zo ya same ni a cikin gida, shi yasa na fito in tambaye ku. Fa akhbarani, ya ban labari, anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul mala'ika, Allah yana alfahari da ku a wajen mala'iku. Kun zauna a masallaci kuna tattauna ni'imar Allah, shine sai Allah yake cewa mala'iku, kun gansu can ko suna magana ni'imar da na musu. Saboda son yabo, shi Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya kai shi son yabo. Duk inda za ka tuna ni'imar da Allah ya maka, to Allah subhanahu wa ta'ala yana son haka. Musamman aka saukar da mala'ika Jibrilu, shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi sharhin wannan hadisin a littafin Miftahu Daris Sa'ada, yana mujallar na farko shafin 391. Fa ha'ula'i kanu qad jalasu, waɗannan sahabbai zama suka yi a masallaci, yahmaduna Allah bi dhikri awsafihi wa ala'ihi, suna tattauna ni'imomin da Allah ya musu daban-daban, wa yathnuna alaihi bizalika, suna yabon Allah, ce kai ka duba yadda da rayuwa take, da fa ni kafiri ne, Allah ya shiryar da ni. Wanda ya kawo misali na ni'imar da Allah ya bashi na lafiya, wani ya ba da misali da ni'imar da Allah ya bashi na imani. Suna tattauna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, wa yadhkuruna husnal islam, suna ambatan kyawun addinin musulunci tsakanin su yasu, wa ya'tarifuna lillahi bil fadlil azim, suna ikirari da cewa ba dabarar su bace, wannan falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, idh hadahum lahu wa manna alaihim bihi. Allah ne ya shiryar da su, Allah ne ya musu falala, Allah ne ya musu kyauta. Saboda haka ka samu kanka cikin musulmai, ka samu kanka cikin Ahlus sunna, wannan kyautar Allah ne. Ka zauna ka yi tunanin wannan ni'imar kadai, dalilin haka sai ka samu soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa idan mutum ya dubi Alƙur'ani zai ga cewar lalle babu shakka abin da manzon Allah ya faɗa haka ne. Wato babu wanda ya kai Allah san yabo, Babu wanda ya kai Allah son kirari, in dai ba za ka wuce iyaka wajen kirarin da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, za ka ga wasu surori na Alƙur'ani Allah ya fara su da alhamdu. Me yasa? Ka yi tunani a kai. Farko shine Fatiha, wanda duk sallah sai ka karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmi. Wannan duk yabo kake ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk sallah sai ka yi wannan yabo. In ma baka karanta Fatihar, babu sallah, saboda tsananin yanda Allah ke son a yaba mishi. To sannan in ka dawo Suratul An'ami, nan ma farkonta, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Inda Allah bai halicci ƙasa ba, da babu kai yanzu. Halittan sama da ƙasan Allah yake yabon kansa shi da kansa. Yana tuna mana wata ni'ima ce, ni'ima mai girma. Waje Allah zulumati wan nur, Allah ya sanya dufai, ya sanya haske. Sai ya ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan kuma kafirai duk da haka suke daidaita wani da Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dawo Suratul Kahfi, nan ma a farkonta, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kaga Allah yake yabon kansa saboda ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad. In ka dubi falalan Alqur'ani, ka dubi albarkan Alqur'ani, yanda duniya ta karɓi manzon Allah, ya ce walam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon kansa, yake girmama Alqur'ani, walam yaj'al lahu iwaja. In ka dawo farkon Suratu Saba'i, nan ma haka, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Yabo ya tabbata ga Allah, duk abin da ke sama, duk abin da ke ƙasa nashi ne. Ashe kaga dole ka yabe shi ko? Duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne. To sai ya ce maka ba ma nan ba, walahul hamdu fil akhirah. Ba ma a duniya ba, a lahiran ma yabon nashi ne. Wa huwa al-hakimul khabir. Allah shine mai hikima, Allah shine mai ba da labarin abin da bayi bu sani ba. In ka dawo farkon Suratu Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ika. Yace yabo ya tabbata ga Allah wanda shi ya kirkiro halittan samai da ƙasa. Allah bai kwaikwaya daga wajen wani ba. Allah shi ya tsara abinsa, bai yi kwaikwayo ba. Shi yasa ake kiransa al-fatiru. Allah mai kirkiro halittar, shi ya tsara, ya yi designing, ya fitar kuma ya aiwatar. Babu mai taimako gare shi, ba kuma shawarar kowa. Duk ilimin mai ilimi, babu shi Allah ya tsara abin har ma aka gama. Ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wanda waɗannan surori duka farkon su ne fa Allah ke yabon kansa, wanda duk hikima ce. Shi yasa manzon Allah yake ce ma Al-Aswad bin Sari, na yabi Allah. Sai manzon Allah ya ce Allah yana son yabo. Ai ka dubi Alqur'ani, gashi nan a fili, Allah subhanahu wataala yana son a yaba mishi. Sannan ya gaya mana kamar yadda ya faɗa, a lahira ma za a yabe shi. To sai ya koya mana a cikin Alqur'ani a Suratul Rum aya ta 17 zuwa 18, ya ce fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihuna walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wato yana gaya mana ku riki waɗannan tasbihi da safe da yamma, tahmidi alhamdulillah da safe da yamma, dare, wato sama da ƙasa, babu ibada da ake wanda ta wuce wannan. Allah ke koya mana babu abin da za ka yi ka kusanci Allah kamar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana tabbatar mana hatta a lahira za a yabi Allah, wanda ya zo cikin Suratu Zumar aya ta 75, bayan an gama hisabi, bayan an gama hisabi a filin hisabi, wataran mala'ikata hafina min haulil arshi, za ka ga mala'iku sun kewaye al'arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. An gama hisabi, mala'iku ke cewa alhamdulillah. An gama hisabi amma yabon Allah ake. To kar ka ɗauka kuma don ka shiga aljanna an gama.
Yabon Allah nan shi yasa ya ce fil ula wal akhirah, wanda ya zo cikin Suratul A'raf aya ta 43. Yan aljanna, wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihimul anhar. An cire kiyayya da adawa da hassada da mugunta daga zukatan yan aljanna. Saboda haka an zama yan uwa. Duk musulmi da ka haɗu da shi a gidan aljanna, baka tunanin zai cutar da kai. Allah ya ce wa qalu, abin da suke cewa, alhamdulillahi alladhi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Kaga yan aljanna suna yabon Allah, suna cewa yabo ya tabbata ga Allah. Allah shi ya shiryar da mu har muka samu aljanna. Yan aljanna sun tabbatar aikin nasu kadai bai kai ya ba su aljanna ba. Shi yasa suka ce wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu iya taɓa shiriwa ba in ba don Allah ya shirye da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lalle manzanni sun zo da gaskiya. Shine sai Allah ya kira su tunda sun yabe shi. Wa nudu, sai a kira su, an tilkumul janna. To wannan ita ce aljanna. Kaga suna yabon Allah, sai Allah ya ce to aljanna kenan, bar za a ƙara muku ma. Ba wanda ya kai Allah san yabo. Tilkal jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. A suratu Yunusa aya ta 10, Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan yan aljanna: da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Kaga yan aljanna, zaman aljannan ma ba zai yi ba sai an yi yabo ga Allah. Saboda haka yabon Allah ibada ce a duniya ana yin ta, kuma har lahira sai an yi ta. Zaka ga kuskuren mutumin da baya zikirin Allah. Abinda Imran bin Hussein yake nasiha kenan ga Al-Mutarrif bin Abdullah Shikhkhir, yana ce masa ka dage wajen yabon Allah, ka riƙa tunanin ni'iman da Allah ya maka, kana masa godiya, tunda akan waɗannan ni'ima za a yi mana tambaya. Thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Waɗannan ni'imomi na Allah sai fa an tambaye mu akan su. To daga duniya ka riƙa tunanin ni'imar, kana yi ma Allah godiya. A dalilin haka kana ƙara samun falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka al-Imam al-Khattabi a littafin Sha'anu Du'a, shafi na 78, ya ce huwa alladhi yuhmadu fi sarra'i wa dharra'i. Allah shine wanda ake yabonsa a cikin daɗi da kuma tsanani, a cikin wato daɗi da a cikin sauƙi da cuta, shidda war raha, li'annahu hakimun la yajri fi af'alihi al-ghalat. Saboda shi Allah duk abin da yayi babu shirme, akwai hikima. Idan Allah ya saukar ma da talauci, akwai hikima. Idan Allah ya saukar ma da cuta, akwai hikima. Idan Allah ya makantar da kai, akwai hikima. Idan Allah ya sa ka zama gurgu, akwai hikima. Duk hukuncin Allah babu shirme. Saboda haka yasa duk yanda ka samu kanka, ka yi ma Allah godiya. Wannan shine ka'idar musulunci. Yuhmadu alaihi fi sarra'i wa dharra wa fi shiddati war rakha'i wala ya'tariduhu al-khata. Shi Allah baya kuskure, duk abin da yayi daidai ne. In ya hukunta maka abu, akwai hikima a ciki. Fa huwa mahmudun ala kulli halin. Waɗannan su ne manyan malamai waɗanda suka jagorance mu na zamanin farko, Ahlus sunna, Allah ya ji kansu. Zakara misuhul a'imma kamar al-imam az-Zajjaj, akwai littafin Tafsirul Asma'i was Sifat, shafi na 55. Akwai Ibnu Kasir, in ka duba tafsirin sa nan ma haka yayi magana. Haka Ibnu Taymiyya cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafi na 83 zuwa 84. Kullama yuhmad fa inna ma yuhmad ala ma lahu min sifatil kamali. Idan an yabi Allah, to saboda Allah yana da kamala, babu na ƙasa. Fa kullu ma yuhmadu bihi al-khalqu fa huwa min al-khaliqi. Da dan adam zai yi wani abu ka yabe shi, to wannan yabon sai ya koma ga Allah, don ba shi ya makansa ba, Allah ne ya hukunta wannan abin zai faru. Saboda haka duk inda ma kai yabo, in ka ki yabon Allah, yabon sai ya koma ga Allah, saboda asali babu mai yi sai Allah. Wallazi minhu ma yuhmadu alaihi huwa ahaqqu bil hamdi. Mafi cancantar a yabe shi wato shine wanda yake asalin ni'ima, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabata anna almustahiqu lil mahamid al kamila. Saboda haka babu wanda ke cancantar kalmomin yabo face Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ahaqqu min kulli mahmudin bil hamdi.
Dalilin da ya sa kenan manzon Allah yake samun darajar da ba wanda ya same ta a filin hisabi. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto ga mutane, Annabi da kansa ya faɗa cikin hadisai ingantattu, Allah zai karantar da shi almahamida a filin hisabi. Allah zai masa ilhama, Allah zai saukar da wato ilimi ga Annabi, zai san wasu kalmomin yabo na Allah wanda babu ɗan adam da ya taɓa sanin waɗannan kalmomin sai shi kaɗai manzon Allah. Allah zai sanar da Annabi waɗannan kalmomin yabo. Manzon Allah ya ce a yanzu a duniya ban san su ba. Kalmomin da Annabi zai yi yabon Allah da su bai sani ba, sai an tashi a filin hisabi, sai mutane sun nemi ceto wajen Annabi. Manzon Allah in ya taho yayi sujuda, a lokacin Allah zai yi wahayi gare shi ya saukar da ilimin waɗannan kalmomin. A wannan sujudar manzon Allah zai yi wannan yabon, yana gama yabon sai Allah ya ce tashi za a yi hisabi. In ba dan Allah ya sanar da Annabi kalmomin ba, wallahi Allah ɗaya san daɗewar da za a yi filin hisabi. Kaga da aka shekara 50,000 kafin nan Allah Tabaraka wa ta'ala dalilin ceton manzon Allah sannan aka yi wa mutane hisabi. Wanda saboda haka ba mai cancantar almahamida kulliha alkamila illa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bambanci tsakanin godiya da yabo. Ashukuru walhamdu suna da ɗan bambanci. Al-imam al-jauhari ya ce alhamdu naqidu dhammi. Idan an ce yabo shine akasin kushewa. Yabon Allah saboda ni'imar da ya maka. Alhamdu a'ammu min ash-shukri. Yabon Allah ya fi ƙarfin godiya. Godiya kalma guda ce, yabon Allah ko ni'ima ce mai yawa wanda za ake son ka kirara Allah Tabaraka wa ta'ala a kanta. Wanda wannan ya zo cikin littafai da dama kamar Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim, mujallal na 2 shafi na 246. Inna shukura yakunu bil qalbi. Wato ashukuru yana zama, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ashukuru yana zama a zuciya khudu'an wastikana, wa bil lisani sana'an wa i'tirafa, wa bil jawarihi ta'atan wa inqiyada. A zuciyarka a samu tawali'u da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, harshenka yayi yabo ga Allah da ikirari da cewar ni'imar da ka samu ba dabaraka bace. Sannan gaɓuɓɓanka su amsa ta yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da bin sunnar manzonsa. Wa muta'alliquhu an-ni'am, ya'ni dun al-awsaf zatiyya. Saboda haka idan aka ce mutum yayi ma Allah godiya, godiya ta harshe ba ta isarwa kamar yanda yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala yake isarwa. Wa huwa mahmudu alaiha kama huwa mahmudun ala ihsanihi wa adlihi, wa shukru yakunu ala al-ihsani wan ni'am. Ita godiya tana kasancewa ne akan wata ni'ima da Allah ya baka, sai ka ce Allah na gode. To kai ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake so ka yi, ba an gama aiki ba ne. Wannan ni'imar da Allah ya maka kar ka manta ta har mutuwa. To wanda shine yabo ga Allah, ka riƙa yabonsa akan ni'imar, daban ne da godiya. Ita godiya ka ce na gode da baki ya isa, amma yabo ga Allah subhanahu wataala bai karewa. Saboda haka malamai suke nuna cewar yabo ga Allah subhanahu wataala ya fi faɗi akan godiya ga Allah subhanahu wataala. Godiya ga Allah wajibi ne. Idan Allah subhanahu wataala ya baka wani abu ka ce Allah na gode, da bakinka ka faɗa, wannan wajibi ne. Shine la in shakartum la azidannakum. Amma yabo ga Allah subhanahu wataala zaka yaba mar akan wannan abin. Kaga kenan dole sai yayi tasiri ma zuciyarka, sai yayi tasiri ma jikinka. Jikinka kayi aiki na nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Akwai mutumin da zai samu ni'ima sai ya ce to Allah mun gode, amma sai ya kira fati. To kaga an yi godiya da baki, amma kuma babu alhamdu yabo ga Allah, sai aka saba ma Allah da wannan ni'imar da shi Allah ya bayar. Saboda haka idan Allah ya baka ni'ima, idan aka ce kayi ma Allah godiya, da farko akwai buƙatar harshenka ya yi ma Allah godiya. Na biyu, zuciyarka ta ƙudurta wannan abin ni'ima ce da Allah ya maka, ba dabaraka ba ce.
Sai ka yadda cewar ba iliminka ba ne, ba cancantarka ba ne, ba ƙwarewarka ba ne, ba alfarma kowa ba ne, hukuncin Allah ne ya ƙaddara za ka samu. Sai ka yadda da wannan. Kaga kenan ka yi yabo ga Allah akan wannan ni'ima da ya baka, domin ba dabara ka bace. Na uku, ya zama jikinka har wannan ni'imar ta ƙare baka saba ma Allah da wannan ni'imar ba, to ka nuna godiyarka kenan, wato a aikace, kamar yadda ka nuna godiyarka ga Allah da harshe. Ana son godiyar ta zauna kan harshe da zuciyarka da kuma jikinka. Idan Allah ya baka dukiya, ya baka mota misali, ita wannan mota ka ce Allah na gode. Bayan haka zuciyarka ta yi ikirari da wannan abin, ba dabararka ba ce, kaddara ce ta Allah. Na uku, wannan motar hatta mutu kar ka saba ma Allah da ita. To kaga nan shine an samu alhamdu da ashkuru sun haɗu. Shi yasa Ibn Qayyim Jawziya a littafin Annuniya, mujallal na biyu, shafin 215, ya kawo wasu baitoci. Akwai baiti na 3238 zuwa da 40. Wa huwa alhamidu fa kullu hamdin waqi'un aw kana mafrudan madal azmani, mala'a alwujuda jami'ahu wa nadhirahu min ghairi ma addin wala husbani, huwa ahluhu subhanahu wa bihamdihi kullal mahamidi wasfu zil ihsani. Wato yana cewa duk wani yabo da aka yi a duniya, duk wata ni'ima da ta samu a nan, ya ce madal azmani, komai tsawon zamani, wannan ni'imar ta Allah ce, ba dabarar mutum ba ce. Mala'al wujuda jami'ahu wa nadhirahu min gairi ma addin wala husbani, babu mai iya ƙirga maka ni'imar Allah sai shi kadai, babu mai iya lissafin ni'imar Allah sai shi kadai. Duk ni'imar da ka sani daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wata ni'imar da za ta samu a duniya face daga Allah ne. Huwa ahluhu subhanahu wa bihamdihi kullal mahamidi wasfu dhil ihsani. Dukkan wani yabo da ya cancanta a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, to wato yana ta'allaka ga imanin bawa da cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi ke cancantar a yabe shi, don dukkan wata kyautatawa daga gare shi ne, babu wanda ke iya yi in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan darasin yana karantar da mu akan samu waƙa mai kyau. Shine hadisin da al-Imam Bukhari ya kawo mana, don da manzon Allah ya ce akwai hikima ta sashin waƙa, wato yana nufin waƙe, matuƙar babu haram a wannan tsari akan samu kalmomi na hikima a ciki. Na biyu, hadisan suna karantar da mu cewa ba a son musulmi ya yawaita al'amari da ya shafi waƙe, da zamanto da'iman kai kenan tsara waƙa da haddace waƙa da sauraron waƙa hasara ce, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi misalin da mai hankali zai gane hadarinsa. Sannan a ƙarshe al-Imam Bukhari ya kawo mana hadisi da ke gwada babu laifi don an tsara waƙe na yabon Allah da yabon manzon Allah, amma ka'ida kada a wuce iyaka wanda ya shafi tauhidi. Saboda haka duk mutumin da ke harkan waƙe dole ne sai ya haɗa da malaman sunna, saboda sai an gaya mar wannan waƙar tashi ta dace ko bata dace ba, saboda yana iya taɓa hurumin manzon Allah, yana iya taɓa hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa yana da haɗari idan mutum zai shiga harka ta waƙa, to ya kamata ya riƙa kusantar malamai. Tsara waƙa, waƙoƙi, ya kamata sai ya bijiro su kamar yadda shi wannan sahabi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa irin baitocin da ya yi na yabo ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna cewar idan ba a samu haɗari ba cikin kalmomin to ba laifi ba ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ma wannan sahabi, amma inna rabbaka yuhibbul mahamida, lalle Allah yana son kalmomin yabo. Ya ce wa lam yazidhu ala zalika, manzon Allah bai kara masa komai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai mutumin da ya rubuta tambaya karatunmu da ya wuce, yana tambaya akan abin da ya shafi kisan musulmi akan kuskure. Mutum ne yana tuka mota ko yana tuka wani abin hawa sai ya buge musulmi. Shi ne yake cewa shin ana iya ciyarwa? Ya ce ko ana yin azumi ko ‘yanta baiwa don kafarar Ana yin azumi ko ‘yanta baiwa don kafara kisan musulmi? Ana yin azumi idan mutum ya kashe musulmi akan kuskure, ko da kafiri ne ya kashe akan kuskure zai yi azumi. Wannan ita ce fahimtar malaman sunna mafi yawa, da ya azumi na kafara kwana 60, babu ciyarwa. Wanda ya zo cikin fatawar Lajna, mujallar na 21, shafin 290, babu ciyarwa. Saboda haka idan mutum ya kashe wani musulmi akan kuskure, kuma shi ba zai iya azumin ba saboda yana rashin lafiya, kamar masu diabetes ko wani ciwo na ulcer da sauran makamancin haka, to wani azumin bai faɗi ba kuma ba zai ciyar ba, ana bin shi bashi har zuwa mutuwan shi. Ya kamata ya dinga tuna ma kansa duk sa'ilin da Allah ya bashi lafiya ya gwada, ya yi ƙoƙari ya sauke wannan azumi. Amma idan ya kai ga mutuwa bai samu warkewa ba, to wannan azumin ya faɗi, ba za a rama mishi ba. Azumin ya faɗi kuma ba za a ciyar ba. To sannan na biyu ya ce halal ne musulmi ya sayi kwantena wanda ma'aikatan custom ke sayarwa don ya sayar ya ci riba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta auction. Akwai hadisin auction, wato shine gwanjon kaya, yana Sunan Tirmizi, hadisi na 1139. Gwanjon kaya ba laifi ba ne. Sannan kuma shari'ar musulunci ta halatta tsaron iyaka, saboda haka harka na smuggling bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Shari'ar musulunci ta halatta tsare iyakoki, wanda in ka dubi akwai littafai da aka rubuta, al-ahkamu sultaniya. Duk littafin da ka ji an rubuta shi al-ahkamu sultaniya, littafi ne wanda aka rubuta saboda karantar da kai yanda ake kafa daular musulunci, abubuwan da ake iya tsara su. Babu ƙasar da za ta bar bodanta a buɗe ba tare da haɗari ya shige ta ba. Saboda haka tsare iyaka ya dace da sunnar Manzon Allah, wanda yana al-ahkamu sultaniya daga shafi na 19 zuwa 20. Saboda haka harka ta smuggling ba ta da kyau. Idan aka ce ba ta da kyau, kaga kenan har aikin custom yakan dace. Saboda haka kaga babu wata ƙasa hatta na musulmai wanda ba su da custom, wanda za a hana, za a sa doka kar a shiga da wannan kaya, kar a fita da wannan. To idan ya tabbata, saboda ana samun ƙorafi cewar wasu ma ana kama kayan nasu ba da hakki ba a sai da shi. So duk kayan da ya zamanto akwai alamar ƙwace, bai kamata musulmi ya saye shi ba. Da kayan sata da na ƙwace, wannan bai kamata musulmi ya saya ba. Amma idan babu alamar haka, wannan ba laifi ba ne. Ibnu Taymiyya ya yi magana akan sayan abin da aka tabbata ƙwace shi aka yi, ko fashinsa aka yi, ko satarsa, a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 29, shafin 276, za ka ga bayani mai tsawo a kai. Haka nan Fatawar Lajina, mujallar na 13, shafin na 82. Amma idan ya zama babu tabbaci akan ƙwace ne, saboda haka gwamnati za ta yi gwanjon wani abu sai ka saya, baka da wani laifi, saboda waɗannan ƙa'idoji da muka yi bayani. Don shari'a ta halatta tsaron iyaka, shari'a ta halatta horo akan dukiya, wanda duk yana cikin littafin fiqh. Duk da cewar ba a iya rasa wasu malamai da ke da ƙorafi a kai, amma abin da ya rinjaya ta wajen fahimtar sunna shine abin da nake faɗa a nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.